Da bulaliyar Allah ta zo, wannan tsananin da ya zo mana yanzu, dubi yadda Allah ya durƙusar da duniya. Har yanzu ba mu ga bayan ta, ba mu san abin da Allah zai kaddara a cikin, sai dai mu nemi luɗufi daga gare shi. To a cikin wannan bil munasaba, yan uwa musulmi, ya kamata a mu san rauninmu da gajiyawarmu. Mun kai hali fa na kan cewa la malja wa la manja, ba mu da mafaka, ba mu da wajen zuwa sai wajen Allah jalla wa'ala. Tanadi da muke da shi mai rauni ne, musamman a cikin wannan hali da muke ciki a wannan gari namu na Kano. Da haka dole mu tashi mu koma ga Allah. Babu kuma abin da ni nake yi ma kaina kuma nake ma 'yan uwa nasiha kan mu dumfare shi irin karatun Alkur'ani. Wannan virus halitta ce daga cikin halittar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga halittun Allah da kalmomin Allah. Yace duk wanda ya sauka a waje ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin abin da Allah ya halitta. To babu abin da yake maganin abin da Allah ya halitta kenan irin kalmomin Allah. To Alkur'ani kenan. Mu dukufa akan Alkur'ani, Allah ya mana maganin wannan virus da annobar da take tare da ita. Muna da kyakkyawan misali akan 'yan uwanmu a ƙasar Mauritania. Lokacin da wannan abin ya ɓarke, ministry ɗinsu ta Islamic Affairs, mu ma an yi ministry ta harkokin addinin Musulunci ko? To su suna da ministry a can. Suka sa duk masallatai aka dukufa akan karatun Alkur'ani. A yanzu Mauritania suna daga cikin ƙasashen da suke kaɗan ne suka gabaki ɗaya tun daga farkon March zuwa shekaran jiya da na duba, mutanen da suka kamu da wannan cuta a Mauritania mutum takwas ne.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Mutum ɗaya ya mutu, mutum shida sun warke, mutum ɗaya ne har a shekaran jiya yana jinya. Sun dukufa akan Alkur'ani. To kalmomin Allah da su ake neman tsari daga sharrin halittun Allah. To wannan halitta ce daga cikin halittun Allah, bata gagari Allah ba, bata gagari Allah ba. Saboda haka mu dukufa akan karatun Alkur'ani. Yan uwanmu alarammomi, saboda Allah a tsaya a fuskanci al'umma. Ba duk wanda bai damu da abin da ya damu musulmi ba baya daga cikinsu. Mu taimaka ma junanmu, mu taimaka ma al'umma, mu tashi mu dumfari tilawar Alkur'ani, mu ta sauka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke mana wannan annoba, ya kiyashe mu daga sharrin wannan virus da kuma dukkan sauran miyagun halittu da kuma ita wannan cuta. Yan uwanmu wanda suka kamu da wannan cuta ko da waninta, Allah muna roƙonka da ka ba su lafiya. Wannan yawan mace-mace da ake ta yi musamman a wannan gari namu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana. Allah ya inganta mana lafiya, Allah ya inganta mana aminci da lafiyar garinmu.